Bayan makarantu masu zaman kansu sun shirya karɓar kuɗin makaranta mai ƙari na sabon zango, bare ma ya zo a farkon wata ma'aikata sun albashi akwai kuɗi a hannu, sai kuma gashi gwamnatin Kano ta ce kara koma yanzu.
An ɗaga wannan ranar koma makaranta sakamakon wani abu da ya taso na gaggawa, wa za a sanar da sabuwar rana nan ba da daɗewa ba insha Allah.
To yanzu kenan kasafin da aka yi ya riga ya rushe kenan?
Gaskiya haka ne. Yanzu ka gani a wannan lokacin ya kamata in biya kuɗin haya, amma sai dai in bada haƙuri zuwa watan gaba na haɗa in bayar. Duba da tsarin da nai ya ruguje.
A ɓangaren iyaye kuma waɗanda su dama agunsu za a karɓi kuɗaɗen, koshin dama sun yi shirin cikakke ko kuwa dai dama sun yi ɗan abin da ya samu ne duba da halin da ake ciki.
Halin da ake ciki ne yanzu yayi yawa. A da irin wannan lokacin, tun kafin wannan lokacin, ina dan samun abin da zan tara, to amma sai ya zama da cewa abincin da ka dan tara da kuma ya ƙare.
A hannu guda kuma wata uwar amarya ta gamu da tutsun wani kafinta da aka yi zargin ɗan je kaka dawo ne.
Ku zo da mota, har sau biyu mun je da mota fa, nan da minti 30 abu ɗaya zan ɗaura. Ƙarshe wani ya ce ku daina wahalar da kanku, wannan kayan ma da yake nuna muku ba naku ba.
To ƙarshe dai an yi zargin ya yi mata ba kuɗin kuma ba kayan ɗakin, ya bar ta da taron kunya.
Har kuka sai da ya sani na tara mutane. Ba komai ɗaki, kowa ya shiga ya sa tabarma ya zauna. Da waɗanda suke son daman su ga irin wannan ya faru a kanka, to sun gani ya ji daɗi.
To ko yanzu yaya kenan?
Wallahi kwandala in babu a kuɗi na ba zan karɓa ba. 315. Biyar ɗin kai in babu kuɗin nan ba zan karɓe su ba.
Turƙa shi, to ko shi yanzu gogon naka kafinta mai je kaka dawon yana ina? Kuma me zai faɗa kan batun, kuma sannan ita ɗin ma wanne mataki ta ɗauka take ta wallacewa. Idan mun je cikin shirin, za mu ji warwarar zare da abawar zantukan gaba ɗaya, ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
Alhamdulillah, masha Allah, gidauniyar Tsoho Alasan Foundation ƙarƙashin jagorancin injiniya Sani Tsoho Alasan ta shirya tsaf domin koyar da al'umma sana'o'in dogaro da kai kyauta don fatattakar zaman kashe wando da yawon bin inuwa. Gidauniyar Tsoho Alasan Foundation ta shirya koyar da yadda ake haɗa sinadarin ɗanɗanon miya da waken soya da famfas ɗin yara da audigar mata da wandunan yara, wanda a yanzu za a fara koyar da yadda ake haɗa sabulun wanka da wanki da na tsaftace banɗaki da sabulun ruwa irin na zamani cikin kwanaki 4 rak. Abin da za ka fara yi domin samun damar cin gajiyar wannan shiri shine ka mallaki fom ɗinka akan kuɗi ₦3,000 kacal, domin bayar da horon kyauta ne. Ga mai buƙata sai ya garzaya ga ofishin gidauniyar Tsoho Alasan Foundation lamba 75 da ke saman Benin Plus One Mobile akan titin Ibrahim Taiwo Road, gini da ke kallon El Samad Plaza a cikin birnin Kano, ko a kira lambar waya 08067756633 da kuma 08068048127.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronta. Amma dai mu ma da ba nasarawan ba ne mun riga mun yi fitar mande ɗin mu da shirin gaba ɗaya, amma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Litinin ɗin ya tanado domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara wuce gona da iri bisa wasu abubuwa da yake yi. Hakan na zuwa ne bayan wani sumame da rundunar DSS ta kai wa ofishin ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a ƙasar nan, kamar yadda ta wallafa shafinta na X a ranar Litinin ɗin nan.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci mambobinta da ma dukkanin ƙungiyoyin da suke ƙarƙashinta da su kasance cikin shirin ko ta kwana kan matakin da za ta ɗauka biyo bayan kama shugabansu da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi a yau Litinin. Sakataren tsare-tsaren ƙungiyar ta NLC a matakin ƙasa, Kwamar Nasir Kabir ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙon murya da aka aiko da LFM a yammacin Litinin ɗin nan, lokacin da hukumar ta baiwa hukumar tsaron farin kaya ta DSS wa'adin awa guda da saki shugaban su na ƙasa Joe Ajaero ko kuma a ga matakin da zai biyo baya daga gare ta. Shugaban rundunar tsaro mai yaƙi da faɗan daba, shan miyagun ƙwayoyi da kuma ƙwacen wayoyi ta Kano, Anti-Phone Snatching, Inuwa Salisu Sharaɗa, ya ce bayan ƙaddamarwar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi daga fara aikinsu zuwa wannan lokaci, sun samu nasarorin da ba za su lissafi ba a faɗin jihar Kano. Inuwa Salisu Sharaɗa ya bayyana haka ne yayin zantawarsa a gidan rediyon Dala, wanda ya ce yanzu haka suna da babura masu kafa biyu da kuma a sahun da suka kamo daga wajen barayi, wanda a yanzu haka suke hannunsu, kuma da zarar sun kammala bincike za su miƙa su ga hukuma. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda aka sake kwatawa a garin Imawa da ke ƙaramar hukumar Kura, wani mai ƙaramar mota ya kaɗe masallata a garin jim kaɗan bayan idar da sallar ta Juma'a, tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Bari mu fara da saƙon Jafar Muhammad Sani, a inda ya ce a gaskiya masallacin ya kamata a canja wa waje. Aliyu Samegu gidan Uwalle ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan abu wallahi babu daɗin ji, Allah ya ji kansu. Saifullahi Abubakar ya ce Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Subhanallah, Allah ya ji kansu da rahama, ya sa aljanna ce makomarsu, in ji Ismail Adam Ishaq. Fatima Idris Usman cewa ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Suda, wannan lamari sai dai mu ce Allah ya tsare, amma ya kamata a ɗauki ƙwaran mataki akan direban wallahi. Kai, ya kamata a ɗauki matakin kiyaye rayukan al'umma, in ji Sidi Muhammad. Iliyasu Muhammad ma cewa yi ya kamata a ɗauke masallacin daga gefen titi ko kuma a hana yin sallah a bakin titin. Ahmad Suleiman Soja zawa ciki cewa Baba Suda, wannan abu sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama, Allah karɓi shahadarsu. Allahu Akbar, rayuwa kenan, kowa da sila ajalinsa. In ji saƙon Sila Yusuf Kademi. Muhammad Awal daga tsallama cewa ya kamata gwamnati ta hana sallah akan titin Imawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan waɗanda suka rasu, in ji Sayyada Sauda. Na'ima Ahmad Muhammad ya ce Allah ya kiyaye gaba ya kare faruwar hakan. Amin ya hayya qayyumu. Sai dai mu ce Allah ji kansu ya gafarta musu ya kiyaye gaba. In ji ra'ayin Musa Haruna Matage. Bari mu karkare da saƙon Umar A. Awwali Dukawa inda ce tabbas ya kamata Baba Suda a samar da jami'an tsaro a wannan guri duba da yadda ake samun rasa rayuka a wajen. Allah ya kiyaye gaba.
Jigon rahotannin a yau zai kalli batun yadda jingine komawa makaranta har sai wani lokaci da gwamnatin Kano ta yi ya zo wa mutane daban-daban da fuskoki daban-daban. Wasu sun shirya, wasu kuma akasin haka, ko da dai a iya cewa kammala yin shirin da kintsin tsaf ya fi ga masu karɓar kuɗaɗe. Gwari-gwari dai malamai da hukumomin makarantu masu zaman kansu 'yan firabet, wanda wasunsu sun yi ƙarin kuɗin makarantar, sannan kuma iyaye za su sai littattafai da fensira ga yunifom. Hakan ta sa wasu daga cikin hukumomin makarantun duk sun riga sun kasafin kuɗi za su shigo, wani zai sai shinkafa, wani kuma zai biya kuɗin haya. Abubuwa iri-iri, sai dai kawai zai yi wuya a samu mai ƙarin aure a cikinsu, lalle da wuya kam. Kawai dai za a ɗan ƙuƙuta ne a ga yadda za a ƙosar da wacce take gidan, don wasu ma bashi za su biya. Haka wani daga cikin masu makarantun a nan Kano ya faɗa wa Suda, suna murna komawa makarantar ta zo a farkon wata lokacin an samu kuɗi. Kuma sai gashi sun ji gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan ilimi Umar Haruna Doguwa ta ce kara koma yanzu.
An ɗaga wannan ranar koma makaranta sakamakon wani abu da ya taso na gaggawa Wa za a sanar da sabuwar rana nan ba da daɗewa ba insha Allah. Muna fata iyaye za su yi haƙuri da wannan ɗan jinkiri da aka samu. An yi wannan abun ne musamman domin cikar daraja da mutuntakar 'ya'yayensu.
To yanzu shi kenan kasafin da malaman firabet ɗin da hukumominsu suka yi na samun kuɗin a ɗan cijar miya idan ta samu ko ai awo da cefane a ƙosar da wacce take gidan ya riga ya rushe kenan.
Gaskiya haka ne, ba ni kadai ba, ni da nake ɓangare na da dama masu private hakan da irin wannan lokacin da za a ce an dawo farkon wata, a nan ne ma in za a iya samun wani abu za ka samu. To amma kaga yanzu rashin dawowa har ga Allah ya karya tsarin, ya karya yadda muke son mu samu din. Ba haka muka so ba, duba da ran da za a ce a dawo din sai lokacin kuma tsakiyar wata ne. Su malaman namu wani ma ana cikin hutu zai zo ya kira ka a waya ya ce da Allah yana neman marrance ko abin da ya kama da haka. Yanzu ka gani ina daga cikin waɗanda a wannan lokacin ya kamata in biya kuɗin haya, amma mai bi sai dai in hakura in ba da haƙuri zuwa watan gaba na haɗa in bayar, duba da tsarin da nai ya ruguje.
Tsakaninku masu makarantun ko kuma malaman da an yi bajet ɗin abin nan, akwai wanda zai iya ƙarin aure?
Na'am. Ito, shi wannan dama ce, kuma abin da ake samu ai ga yadda yake, musamman canzawar al'amura na ƙasa da sauransu, kaga wannan dole abu ne wanda sai ka duba ka lissafa kafin ka zartar da wancan al'amarin.
To su kuwa iyayen yara da agunsu za a karɓi kuɗin wasunsu dai shirin bai kammala ba, domin dai Hausawa sun ce kayan ne guda biyu, ga na ka ga na rataya, kaya na ci gammo na ci, kuma babu wanda za a sauke. Ga halin rayuwa ga kuma fama da abinci, ga shi za a koma sabon zangon karatu na shekara mai kashe kuɗi. Wasu ma yanzu za su sa ‘ya'yan nasu, amma dai jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa ya fara da tambayar su ko yaya su kuma suka ji da jingine komawa makarantar.
Halin da ake ciki ne yanzu yayi yawa. A da irin wannan lokacin, tun kafin wannan lokacin, a matsayina na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ina ɗan samun abin da zan tara domin in ɗan sai abinci, kuɗin yara makaranta, kuɗin magani. To amma sai ya zama da cewa misali yanzu abincin da ka ɗan tanada kuma ya ƙare. Balantana ma a ce ka fara tarin kuɗin makaranta.
Ni 'yar kasuwa ce kuma ina aiki. To duk ɗan kuɗin da na samu zan samu in siya duk abin da ya kamata in siya musu, kamar su littattafai, su fensir, biro da kuma sauransu da abin da suke buƙata. Ina tanadawa a tsakanin July da August. Ko ba makarantar boko ba na, hatta ma na Islamiyya ya kamata a yi tanaji tukunna.
To ina batun shiri da tanadi?
Ka fita kasuwa ka je ka samu 600 misali yanzu, ko kuma ka samu 500 ƙasa da kuɗin motar da ka kashe. Saboda mu 'yan kasuwa ko da yaushe abin da kake tunani in ka fita za ka samu. To ka fita ɗin again ba ma ka samu kuɗin motar ba. To kuma kullum sa ranka in ka fita za ka samu, ba ka samu ba. Fatan mu a nan shine dai Allah dai ya kawo mana sauƙi. Wannan rayuwa dai ana cikin wani gaskiya.
To amma duk da haka bai hana ni in yi tanaji domin in ga 'ya'yana sun samu abin da ya kamata su samu na zuwa makaranta.
To wani dai ya ce da jakada Abubakar Sabo su adashi ma suke yi a nasu tanadin karatun.
To tsari ne da muke yin sa saboda mu taimaki juna da kuma yanayin rayuwa da aka tsinci kai. Saboda shi Bahaushe yana cewa mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. In lokaci ya yi kuma za a lissafa kowa, za a gaya masa ce to wane gaba ɗaya yau watan mu 6 ka zuba ₦50,000 wata kaza baka sa ba. Wane ya sa 60,000 wata kaza ya ajiye shida. Saboda haka kowa zai turo akawun namba, za a mayar masa da kuɗinsa don ya je ya samu ya biya kuɗin makaranta.
To ko mawadata suna wani yunƙuri na taimakawa masu rauni a ɓangaren karatun?
Farko dai suna na Ambassador Bara'u Junaidu Muhammad Sharaɗa, Sardaunan matasan garin Sharaɗa. Alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, wannan ƙasa tamu da muke ciki sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan yanayi na tsadar rayuwa. So babban matakin da muka ɗauka shine muka fara ɗinka ma yara uniform, muka sa aka buga masu littattafai da sauran kayan karatu, wanda insha Allahu za mu je mu rarraba su based on makarantun. Kuma in Allah yarda muna sa ran za a ƙara samun wasu mutane da su ma su yi irin wannan taimakon, saboda in ka ce za ka ba wa mutumin da yake da ƙarfi ko wanda ba maraya ba, ya ka ƙara komawa gida. Amma sai mun duba mun ga cewa wayannan marayu ne, wayannan masu ƙaramin ƙarfi ne, sai mu ga mun sa su a cikin wannan tsarin in Allah yarda.
Malam Ibrahim Abdullahi Bunkure limamin Juma'a ne a masallacin Abdullahi bin Mas'ud da ke Kabuga ‘yan Azara, shi akan batun maye huɗu ba gaba ɗaya, mun kuma tsakuro muku.
Abin da na hango shine mafi yawancin iyayen yara yanzu ana ta tunanin rayuwa ta tsaye, don haka an watsar da ilimi. Yara ma ko yaro yake tafi neman kuɗi. To abin da muka kira su zuwa iyaye gare shi ne wanda duk Allah ya bashi ilimi ya gama bashi rabon komai. Duk abin da ka samu in babu ilimi to na an ba komai ba ne. Duk abin da Allah ya baka kuma in dai ya maka baiwar ilimi to ya gama baka. Lalle wannan jiha da baya da iyaye za su yi saboda ƙarin kuɗin makaranta, saboda wahalar rayuwa, to yanzu ne ma ya kamata a tsaya a jajirce yara su yi karatu.
Ana cikin wannan halin na wahalar kuɗi da matsin rayuwa, kuma ga kuɗin makarantar shi ma ya canja, ga abubuwa, yanzu ne kuma ya kamata a ce an yi?
Yanzu ne ya kamata a yi, domin da ilimin za a yi maganin abin da yake damun ba.
Yanzu kenan malam yana cewa ilimin ya fi kuɗi.
Ilimi ya buɗe ko kusa ai ba za ma su haɗu ba.
Yanzu iyayen kenan su haƙura da tura 'ya'yansu neman kuɗi, su tura su makaranta.
A'a, abin da ya a haɗa, amma ga wanda zai haɗu. Kaga yaro ɗan shekara 3, 4, 5, 7 zuwa 10, ai kaga wannan ba a haɗa masa da neman kuɗi ba, sai dai yan dabaru. Amma wanda ya hau kai tafi sha wani abu zuwa 15, ya danganta yanayin girman jikinsa, to ai wannan wajibi ne a haɗa shi da neman kuɗi. Amma abin da muke na kuskure, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi yara koyaushe makaranta, ba mu da lokacin neman na kanmu, to wannan gaskiya kuskure ne. Ya kamata iyaye mu dawo da karɓan wannan tunanin cewa a ware ma yara lokacin neman ilimi daban, sannan kuma a ware musu lokacin neman kuɗi daban, domin za su haɗu don ana haɗa su.
To su ma dai masana a fannin koyo da koyarwa irin su Dr. Amina AI Sadiq da ke kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya a Bichi, ta faɗi yadda ya kamata ɓangarorin su yi don samun ilimi mai inganci.
Yana da kyau iyaye su sani cewa kamar yadda gwamnati ta ɗaga komawan yara makaranta, ba yana nufin a ƙyale yaran haka ba tare da an ci gaba da sa su suna bibiyar abin da suka koya a baya ba. Gwamnati yana da kyau a ce su ƙara zage dantse wajen ganin sun bunƙasa harkokin ilimi, ta samar da kayayyaki na ilimi, ta inganta wurin zaman da za a ba da ilimin, ta sauke nauyin da yake wuyanta. To nake tunanin babu wani mutum da zai ce zai ɗauki ɗansa ya kai shi wani keɓantaccen guri wanda zai rinƙa ɗaukar kuɗi ma yana biya domin a bawa yaransa karatu. Babu amfanin zaman yara a gida ba tare da sun je makaranta ba. Talaka ya rataya a wuyan gwamnatin da take mulkarsa. Yana da kyau gwamnati ta bawa ɓangaren ilimi mahimmanci saboda a gudu tare a tsira tare.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Kuma da muka wallafa labarin a Facebook mutane sun muhawara a kai, har ma Baba Gaza ya gano mana.
Safiyanu Mustapha Gaya, da ra'ayinka za mu fara, kace ai ya kamata su ƙara kuɗin makarantar duba da yadda ita kanta gwamnati ba ta kulawa da yadda makarantu ma masu zaman kansu suke tsara al'amuran yau da kullum. Daga nan sai ya sa kuka, yayin da Abaje sai inda bai cancan gaskiya babu maganar akwai kuɗi a hannun iyaye, ana fama da na ɗanɗano, ai babu zancen ƙarin kuɗin makarantar, shi kansa karatun ba don ya zama dole ba a wannan yanayin tsaf za a iya haƙura da shi, abin sai dai mu ci gaba da addu'a. Saifullahi Ibrahim ya ce ba su da wannan abu sai dai mu ci Allah ya kawo mana sauƙi. Amma Nuhu Abubakar Musa cewa Allah ya sa hakan shi ya zama alkhairi. Zahardin Khalid Adam ya ce wannan rashin koma makarantar da aka yi ta wani ɓangaren koma baya ne ga yara da kuma iyaye, amma kuma hakan ma wata dama ce ga waɗanda ba su gama shirya wa 'ya'yansu kayayyakin makaranta cikakku ba su yi tun da wuri. Allah ya mana jagora. Mudar Sinu sai ce tabbas wannan ƙarin wa'adin mako guda da gwamnati ta bayar ga ɗalibai, wasu iyayen musamman na karkara sun ji daɗin hakan domin za su ƙara samun damar wadata iyalansu da kayan abinci duba da yadda ake ciki. Ahmad Musa Gano ya ce gaskiya jinginewar ta wani ɓangaren ta yi, ta wani ɓangaren kuma babu, domin yanzu gaskiya babu kuɗi a hannun jama'a. Kuma wannan ƙarin hutun makarantar da aka yi zai iya zama ƙarin dama ga wasu iyayen domin su sake shiryawa, musamman waɗanda yaran suke makarantu masu zaman kansu. Dahiru Ta'ubar kuma yake cewa ƙarin hutun da aka yi ta wani ɓangaren ya daidai, ta wani ɓangaren kuma bai dace ba, sai dai Allah ya sa mu dace. Musbahu Awaki ya ce wasu damu dai babu abin da za mu ce sai dai kawai mu ce Allah ya sa hakan zama mafi alkhairi, amma gaskiya lamarin ƙasa ta kullun abin sake ban tsoro yake, Allah dai ya hore wa kowa. Za mu karkare da ra'ayin Zahardin Lawan Masawa da yake cewa su da kenan maganar gaskiya yanzu babu kuɗi a hannun iyayen yara, sai dai mu ce Allah ya sa jinkirin ya zama mai amfani, amin. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku da kuke bayyana matsayinku a kan maudu'in wannan rana da ba wasu da ya buɗe gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba Da aikin Maidala, kuma yanzu za mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla.
Hakika faɗuwa ta zo daidai da zama. Babbar masana'antar sarrafa manyan katako da sayar da su bisa jagorancin shugaban masana'antar Alhaji Yusuf Isa Dealers of Timbers da ke can karamar hukumar Kura ya samu muku da managartar katako manya-manya irin su ashwale, madobiya, madaci, sot mai haske da hat wato jan katako. Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari wato yankakkun katako irin su 2x2, 2x3, 2x4 da 2x6 da sauransu. Alhaji Yusuf Isa Dealers of Timbers da ke can karamar hukumar Kura bai tsaya a nan ba, ya samar muku da kayan famfo da na kwanukan rufi don bukatun kanku cikin farashi mai sauƙi. Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari su nemi Alhaji Yusuf Isa Dealers a babbar kasuwar karamar hukumar Kura daga ɓangaren gabas daura da kan titin Kaduna zuwa Kano, ko kuma sabon reshen su da ke Ɗorawar Sallo daga ɓangaren yamma kan titin Kano zuwa Zaria daura da masu wankin mota karamar hukumar Garin Mala. A tuntuɓi shugaban masana'antar katakon ta kan wannan lambobin kamar haka: 07070602875 ko kuma 08036083008 a iso lafiya.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturun mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu. To nan kuma wata uwar amarya ce ta game da tutsun wani kafinta da aka yi zargin ɗan je kaka dawo ne.
Har sau biyu mun je da mota fa, nan da minti 30 abu ɗaya zan ɗaura. In ɗau kuɗi in bashi, ba kuɗi ba kaya, ku zo da mota. Ƙarshe wani ya ce ku daina wahalar da kanku, wannan kayan ma da yake nuna muku ba naku ba ne. Nawa ne. Dan ni lokacin da ya tunga mu zo mu ɗauka mu zo mu ɗauka ya fi min ciwo akan ran da na tabbatar ban da kaya.
To ƙarshe dai an yi zargin ya yi mata ba kuɗin kuma ba kayan ɗakin, ya barta da taron kunya.
Har kuka sai da ya sani na tara mutane da waɗanda suke son daman su ga irin wannan ya faru a kanka, to sun gani ya ji daɗi. Dan gaskiya ya ɓata min rai sosai, ba ƙaramin ɓata min rai ke ta min wannan hanya hanya. Gaskiya ban ji daɗi ba, dan ina roƙon masu kafinta ma irin su. Cin amana ne wannan. Ya ci amana ta, dan ni ban zaci zai min haka ba. A tunanina ko ba kuɗi zai min kaya ya bani, saboda mun daɗe da shi, abokin ƙanina ne.
Yaushe aka yi bikin ne?
Satin da ya wuce, ran Lahadi ɗin nan aka yi ta.
Kuma kin shiryo wanka da komai amma ɗaki ba komai.
Ba komai ɗaki, kowa ya shiga ya sa tabarma ya zauna, a kawo mai abinci ya ci.
To ko yanzu yaya kenan?
Wallahi kwandala in babu a kuɗi na ba zan karɓa ba. 315. Biyar ɗin kai in babu kuɗin nan ba zan karɓe su ba, saboda ya ci amana ta.
Ba za ki duba tun da sana'a ba ce?
Halinsa ne, ina zuwa police station, ina fara kwatanta shi, su suka ƙara samun kwatancensa, suka ce sun san shi zai aikata. To kaga ba a kaina ma ya fara ba kenan. To shi yasa ma yanzu na zo nan iya inda ƙarfi na ya ƙare kawai a bani haƙƙi na.
Turƙa shi, to shin yanzu gogon naka kafinta mai je kaka dawo ɗin ma wai yana ina ne?
Ko me ta ce zan yadda saboda muhimmancinta a gurina shine kawai. Ko abin da ba a ba ta faɗa ni zan yadda saboda kawai yadda na ɗauke ta.
To yanzu dai bayan Zuwa wajen 'yan sandan Sheka sun yi bincike sun kuma kai shi gaban alƙalin kotun shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba, Sani Tanimu Sani Hausawa, da tuhumar zamba cikin aminci da aikata cuta, ya kuma amsa. A hannu guda kuma ya ce da kotun temar afuwa ta gafarce shi, ba zai ƙara ba, ita ma uwar amarya ya nemi yafiyarta. Sannan kuma ya kawo kuɗin ta cas da cas ya bata, sisin kwabanta bai ciwon kai ba, don haka kotun ita ma ta ce ta yafe masa. Amma fa ta gargaɗe shi ta kuma yi mar wa'azi ya ji tsoron Allah, kar ya sake a sake samunsa da laifin koma wani mai kama da shi, ala kyauta, amin. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.